Mace za ta iya ba ta son ka, amma za ta ci gaba da soyayya da kai. Za ka ji mamakin abin da za faɗi. Ba ta son ka amma tana soyayya da kai. Yes, yana yiwuwa. Ba ta son ka, ba kai za ta aure ba, amma tana soyayya da kai. Me yasa take tare da kai amma ba son ka take ba? Dalili shine tana samun wani taimako a gunka. Misali, kai namiji ne wanda duk lokacin da take buƙatar taimako ko yan uwanta, kana saurin yi musu. Misali, ko mamanta tana cikin damuwa, kana sauri ka je ka yi. You understand? Babanta ko wani yan uwanta suna cikin damuwa, kana sauri ka je ka yi. To, ko da ba son ka take yi ba, ba ta iya rabuwa da kai ba, amma ba kai ne take so ba. Me yasa ba za ta rabu da kai ba? As long as mace tana samun benefit, taimako a gunka, kana yi mata taimako, kana mata alheri sosai, you understand, ba ta iya rabuwa da kai ba. Ta yaya za a gane cewa ba son ka take ba? Yadda za a gane cewa ba son ka take ba, sai lokacin da ka yi magana kana son ka aure ta. Duk lokacin da ka kawo very important magana, muhimmanci, magana mai muhimmanci, sai ga ta canja magana. Misali, ka zo ka ce ka gaskiya ya kamata, my loved, ya kamata mu yi magana aure. Ok, to ba damuwa. A jiya muna magana, ita kawo wani magana. Duk lokacin da za ka yi magana mai muhimmanci, you understand, sai ta canja magana, ta kawo wani magana. Duk lokacin da za ka kawo wani magana mai muhimmanci, sai ta canja magana. To, alama ne na nuna cewa tana benefiting a gunka amma ba ta son ka. Understand? Tana samun taimako a gunka amma ba ta son ka. Abun hannunka nan take so. Ran da ka daina ba ta, za ka gane halinta zai fito. Asalin halinta da ke ɓoyon zai fito. Understand? Sai Allah ya baka ilimin fahimtar ya mace za ka gane haka. That is it. Haka mata suke. As long as tana samun wani benefit, in fact, ko tana makaranta ne, kana tura mata kuɗi, you understand, ran da kai stopping tura mata kuɗin, zata ita kuma za ta yi stopping soyayya da kai. Saboda me? Ba wai tun wuri daman ba son ka take ba. Da zaran ka yi magana muhimmanci, kana so ka yi magana aure, sai ta kashe, ta kawo labari. Ya ce, "A ka bari, karka damu, za mu yi wannan magana." Ba ta so a yi magana, very important magana, amma an zo maganan kuɗi, tana so a yi addressing ɗin shi. To, baka buƙatar wani ya gaya maka cewa wannan yarinya tana amfani da kai ne amma ba wani son ka take ba. Taimakon da kake bata nan, ran da ka daina, ita ma ta daina son ka kenan. Allah sa mu dace.